Assalamu alaikum. Ƙasan Iran ta yanke hukuncin duk wanda aka kama shi da cin amanan ƙasa, wato wanda ya bayyana sirri wa abokanan gaba, musamman ƙasan Amerika da ƙasan Isra'ila. A take za a yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sun tura wannan bill ɗin ne na proposal ɗin wa shugaban ƙasa akan ya sa hannu, kuma sun kai majalisan ɗinkin that is majalisan tarayya na ƙasa akan cewa shi ma shugaban majalisa, shugaban ƙasa ya sa hannu, saboda ya zamana cewa final bill wanda za a yanke hukunci duk wanda ya yi cin amana, wato ya bayyana bayanan sirri wa ƙasansa, to za a yanke mishi hukuncin kisa ba tare da an ɓata lokaci ba. Kuma sun kira wannan dokan wani doka ne mai tsauri, musamman ƙasashe guda biyu, amma waɗansu ƙasashe za a iya yanke maka wani hukunci daban, amma wannan ƙasashen ba yafiya, sai an yanke maka hukuncin kisa. Suka ce wannan ƙasan Amerika ko ƙasan Isra'ila aka kama ka ka bayyana bayanan sirrin ƙasan Isra'ila zuwa ƙasashen nan guda biyu, to abin da za a maka next shine kawai a kashe ka. Ba wani tsayawa, ba wani ɓata lokaci, kawai za a yanke maka hukuncin kisa ne kamar yadda suka yanke hukunci. A bisani kuma ƙasar Rasha ta ƙi amincewa da United Nations, Majalisar Ɗinkin Duniya, akan yunƙurin sawa ƙasan Iran takunkumi wanda zai yi mata illa matuƙa. Wani takunkumi ne wanda ake kiran shi snapback, wanda ƙasan Amerika ta sa musu shekara tun 2015, wato 2015 zuwa yanzu, kusan shekara 10 kenan. Wanda yanzu haka zai ƙare takunkumin wannan watan da muke ciki, watan 10. To sai dai yanzu suna so su ƙara renew ɗin wannan takunkumi, wato za su ƙara mai da shi sabo, inda ƙasashe guda uku ana kiransu trio, ƙasan Germany, France da Ingila, suka tabbatar cewa fa za su sa wannan wani sabon takunkumi wa ƙasan Iran inda zai mata illa. Takunkumin shine na farko shine ba wani ƙasan da za su saida wa ƙasan Iran uranium, wato facilities na uranium. Ba wani ƙasan da za ta saida musu duk wani nau'in kaya. Sannan kuma ba za su ƙara ƙera makamin intercontinental ballistic missile ba, wato missile mai dogon zango. Sannan kuma uranium, ba wani ƙasan da za su saida musu uranium, kuma ba wani ƙasan da zai sayi kayayyakinsu. In fact kuma babu wani ɗan ƙasansu da zai fita ya je wani ƙasa. Ba a yarda ɗan ƙasan Iran ya fita ya je wani ƙasa ba. Idan kuka iya tunawa ma, a jiya ƙasan Amerika ta turo mutanen ƙasan Iran daga Amerika suka dawo da su ƙasan Iran, wanda suna da yawa. Waƴansu suka ce wani dabara ne, munafurci da ƙasan Amerika take so ta yi wa ƙasan Iran. Wato an turo 'yan ƙasan Iran da yawa. Waƴansu suka ce an je an musu horo na leƙen asiri, wato an je musu horo na CIA, na FBI, yanda za su zo su ringa, 'yan ƙasan Iran ne amma wanda suka yi rayuwa a ƙasan Amerika, wanda za su je, kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina, danna subscribing, wanda su ɗin sun zauna a ƙasan Amerika shekaru mai jimawa, sun haifi yara. To sai ƙasan Amerika ta ce za ta dawo da su. Wannan waƴansu masana suka ce wani munafurci ne da ƙasan Amerika suke so su yi, musamman yadda suke wa ƙasashen duniya. Duk lokacin da suke son bayan sun yi training ɗinku kun zama jami'an leƙen asiri, to sai su ce za su dawo da su ƙasanku. Idan kuka dawo kuma za ku musu aiki ne, za su ringa amfani da su suna leƙa musu asiri abin da yake faruwa. To kuma mutanen ƙasansu za su karɓe su, za su ba su aiki, amma sai su fara cin amanarsu, suna leƙen asiri, suna turawa ƙasan Amerika da shi. Wani dabara ne na yaƙi, wato yaƙin sunkuru, ana yaƙanka cikin sauƙi, wanda za a zo ana yaƙanka da mutanen ƙasanka. Mutanen ƙasan suna ba da bayanan sirri, ka ga ana yaƙanka kenan. Wani yaƙi ne, yaƙi cikin sunkuru, yaƙin sunkuru, yaƙin cikin sauƙi. To a bisani ƙasar Rasha ta ce ba za ta yarda da wannan takunkumin da ake so a sa wa ƙasan Iran ba. Suka ce sun kira wannan takunkumi, takunkumi ne mai tsauri, don haka su ba za su sa hannu a sa wa ƙasan Iran wannan takunkumi ba, kuma ba sa goyon bayan shi. Inda su ma ƙasan Iran ɗin suka ce fa wannan takunkumin da ake yunƙurin sa musu fa ba zai haifar da yaro mai ido ba. Inda suka ce fa za su ɗauki mataki mai tsauri fa, don akwai wani harsh response da suka kira shi, wato za su mai da martani a wannan takunkumin da ake so a sa musu. Don haka suka ce ba su amince ba, kuma ba za su ba da dama wa International Atomic Bomb Energy, wato ƙungiyar nan wanda suke regulating ɗin uranium na duniya, wanda su suke so su zo ƙasan Iran saboda su zo su duba Yadda ƙasan Iran take sarrafar da uranium ɗinta, kuma a ina take inganta makamashin nukiliya nata, a wani cibiya ne. Suna so su gani saboda me su yarda cewa ko ƙasan Iran su ci gaba da ƙera makami ko a'a. Idan kuka iya tunawa, ƙasashe guda biyun nan, Amerika da ƙasan Isra'ila, sun sa ƙasan Iran a gaba, inda suke tunanin cewa idan Iran ta mallaki makamin nukiliya, to fa ƙoƙarinsu shine su ga sun shafe ƙasan Isra'ila a doron ƙasa. Inda shi shugaban ƙasan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce in dai yana raye, ba fa zai taɓa bari ƙasan Iran su mallaki makamin nukiliya ba, saboda manufansu shine mugun manufa, suna so su shafe ƙasan Isra'ila a doron ƙasa kamar yadda ya faɗi. So yana tsoron ƙasan Iran sosai. In fact, ya ce shi target ɗin shi shine ya ga cewa ya rusa wannan regime na Ayatollah Ali Khamenei, ya zama na cewa Ayatollah Ali Khamenei gwamnatinsa ba sa mulki a ƙasan France. Sai dai ko mutanen ƙasan Iran sun karɓi wannan gwamnatin, inda suke kallon cewa babu gwamnati wanda suke jin daɗi kuma suke alfahari da shi kamar gwamnatin Ayatollah Ali Khamenei. To yanzu dai ƙasan Amerika da ƙasan Isra'ila suna yunƙurin yaƙan wannan regime na Ayatollah Ali Khamenei, inda suka ce sai fa sai sun kayar da ita, in ba haka ba suna shakka kuma suna tsoron cewa wannan Ayatollah Ali Khamenei mutum ne wanda zai kawo sanadiyan ƙarshen ƙasan Isra'ila. Inda su Isra'ila a wannan shekaran suke yunƙurin yaƙi tsakanin ƙasan Isra'ila da ƙasan Iran, amma suna so su sa ƙasan Amerika a ciki saboda Amerika ta taya su. To, kamar yadda na gaya muku, an ga wani jiragen cargo plane na ƙasar Rasha har guda uku ya sauka a birnin Tehran na ƙasar Iran, inda ake tunanin cewa kayayyaki ne na yaƙi wanda ƙasar Rasha take taimakon ƙasar Iran da shi don ta yi ƙoƙarin shiryawa saboda yaƙin nan da yake ƙoƙarin faruwa tsakanin ƙasan Amerika, Isra'ila da ƙasan Iran. A bisani dai labarin ya nuna cewa ƙasan China, Koriya ta Arewa da kuma Rasha suna taimakon ƙasan Iran sosai saboda su shirya su ga cewa idan ƙasan Iran ba ta yi nasara ba, to kamar su ne ba su yi nasara ba. Idan kuma ta yi nasara, kamar su ne suka yi nasara. Don haka suna taimakon ƙasan Iran ko ta halin yaya ne saboda Iran ta samu ta yi nasara da wannan faɗa da yake so ya kaure tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Amerika da Isra'ila. A bisani kuma ƙasan Isra'ila sun tare wannan flotilla, wannan jirgi na ƙasashen duniya wanda suka ce tun lokacin da aka ce ƙasashen duniya sun rattaba hannu akan sun ba wa ƙasan Palestine a matsayin ƙasan kansu masu cikakken iko. Sai jiragen ruwa suka ɗibi kayayyakin abinci saboda su kai ƙasan Palestine, suka yi amfani da wannan ruwan nan na Palestine saboda su kai musu abinci. To a bisani jirgin ruwa na ƙasar Isra'ila sun tare wannan jiragen, inda ma suka ringa harbin su da makamai, inda ma jirgin Spain na sojoji wanda yake kare su shi ma ya juya ya koma. Yanzu dai ba wani jirgi da yake kare wannan jiragen da ake so a shigo Gaza saboda a taimake su da kayayyakin abinci. Sun ƙi yadda, ƙasan Isra'ila sun ƙi da. In fact ma sauran mutane ma sun bi su kakkama su, sun ɗaɗɗaure su da handcuff cewa wanda suka yi raka wannan jirgin saboda a kawo abinci a birnin Gaza. A bisani ƙasan Colombia sun kori jakadan ƙasan Isra'ila saboda abun nan da suka kira rashin mutunci da zalunci da suka yi wa 'yan flotilla wanda suka ce za su taimaki ƙasan Palestine da kayayyakin abinci, suka biyo jirgin nan jirage na ƙasashe daban-daban saboda su shigo birnin Gaza. Sun ce fa Isra'ila mutane ne wanda ba su da mutunci, azzalumai ne, don haka su bar musu jakadansu, ya bar musu ƙasa, ba sa so su gan shi a ƙasan gaba ɗaya. To a bisani a shekaran jiya Benjamin Netanyahu yana yunƙurin zai siya TikTok, inda ya ce yanzu duk social media nan ya siye su, wato suna under influence nashi, duk abin da ya ce musu su yi suna yi, musamman irin Facebook, Twitter da sauran YouTube da kowane sauran social media. Duka ƙasan Isra'ila ta siye su, wato ta ba su wani kuɗi mai yawa wanda za ta ringa gaya musu abin da ya kamata su yi. Sai dai ko yanzu ya ce next target ɗinsu shine su siya TikTok. Idan kuka iya tunawa, ƙasan America tana ƙoƙarin samun wani hannun jari, wato suna so su siya wani hannun jari a TikTok, suna so su siya TikTok saboda ya zamana cewa yana under their influence, yana under their directives, order. Suna so ya zamana cewa all the social media a duniya Ta nan propaganda da ake.